Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryama, kashi na 33. Ihun da na ƙwala ya yi daidai da fitowar Kasim da Samira. Tana maƙale da shi kamar za ta sanya shi cikin jikinta. Subhanallah, me ya sami yarinyar nan? Ya faɗa a rikice, duk yadda Samira ta so dannewa, kasawa ta. Don wani irin ɗaci ta ji a ranta sakamakon kulawar da ya nuna, amma sai ta danne tunawa da shawarar Anti Falmata da ta yi. Hodi ko dai ba ta da hankali ne dama, Amin ko tana da aljanu ne kai baka sani ba. Yana kallon ta da kyau ya ce a'a, bishiyar kukan buluƙuƙiya ce a kanta. Daga tambaya kuma sai cibi ya zama ƙari. Yanzu dai mu je ka karya don kar ka yi latti zuwa ofis. No Samira, mu je mu ga me ya same ta tukunna. Bai kamata ba, kin san ko dabba ka ajiye ya kamata ka rinƙa lura da shi balle kuma ɗan mutum. Wani wawan kallo ta jefa masa babu shiri ya tsit da wucewa dining area. Serving nashi ta yi lafiyayyen breakfast da ta haɗa fried chips with ketchup, sai farfesun naman kai da ta yi warming gami da hot tea da ya sha kayan ƙamshi da zuma. Dan Kasim bai shan madara da shuga. Ta tura gabansa yana ci tana masa hira mai cike da kwarkwasa, sai dai ko kaɗan hankalinsa baya kanta. Ihun da yarinyar ta yi sau ɗaya bai kuma ƙara jin motsinta ba, shi ya ɗaga mishi hankali. Wani gwauron numfashi na janyo sakamakon abu mai sanyi da na ji ya taɓa fuskata. A take ƙwaƙwalwa ta ya amshi saƙon, kana ya raba wa ilahirin gangar jikina. A kan silin fan na sauke idanuna. Gudun fankar yake fiye da kima tamkar zai ɓalle silin ɗin su sauko tare. Gashi kuma babu wutar nefa a ɗakin, babu alamarta. Da azabar ƙarfi na rumtse idanuna don na tabbata yau kam tawa ta ƙare. Wayyo innarmu, ki zo ki taimake ni. Fit na ji an sure ni, an yi sama da ni. Ban ji alamar buɗe ƙofa ba sai ƙarar faɗuwata da na ji a tsakar falon gidan. Sosai goshina ya bugu har ya fara tsiyayar da jini. A zabure Kasim da Samira suka taso daga dining area suka nufo ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Honi na faɗa maka yarinyar nan ƙwanƙwamai gare ta, amma baka yarda ba. Gashi dai ka gane ma idonka yanzu. A take kawai yarinya za ta firgita mana gida? Akan wane dalili? Lallai kai gaggawar neman mafita dan ba zan yarda ba. Ina zaman lafiya a ɗaga min hankali. Shiru Samira ta bata ƙarasa abin da take da niyyar faɗa ba. Sakamakon ganin da ta yi Maryama ta miƙe tana zuwa baya-baya, jikinta sai kakkarwa yake kamar ana kaɗa mata gangar. A ɓangaren Maryama kuwa tana kwance a inda aka sake ta. Tsananin azabar da nake ji na buguwar da na yi a ƙasa ya hana ni ko ƙwaƙƙwaran motsi. Cikin ƙiftawar ido na ga bangon falon ya tsage, wani ƙatoton buzun damisa ne ya bayyano daga cikin gidan. Saman shi wani irin ƙatoton kumurcin maciji ne baƙiƙƙirin ya fasa kai. A saman iska wannan buzun mai ɗauke da maciji yake tafiya yana tunkaro ni. Hakan ya sa na miƙe cikin azama na manta ma da azabar da nake ciki. Baya baya nake tafiya yayin da wannan buzu ke ci gaba da bina a slowly. Saura bai fi kamar kamu biyu ba a tsakaninmu. Wannan macijin ya zare tsayinsa gaba ɗaya ya kawo min wani irin mahaukacin sara. Rumtse idanuna ne da ƙarfin gaske na ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga haka ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Cike da zafin nama ganin tana ƙoƙarin kaiwa ƙasa. Kasim da ke tsaye gefen Samira suna ganin ta da mamakin me take yi haka. Ya azamar cafko ta ta faɗa ƙirjinsa. Cije leɓe Samira ta da ƙarfi da ƙarfin gaske kamar za ta huda su. Ganin Maryama a jikin mijinta. Maryama! Kasim ya ambata da ƙarfi ganin gaba ɗaya jikinta ya saki. Wasu hawaye suka biyo kuncinta. Na faɗa maka akwai motsi akan yarinyar nan daga kallonta. Kai baka ga yadda take ba ne zuban alja. Stop taking this rubbish and get me water, Samira. Ke baki ga halin da take a ciki ba ne, amma kin tsaya kina shirme kamar dai baki da imani. Juyawa ta a ranta tana faɗin honi kenan. Idan ba dan na san abin da na taka ba, kai ka isa ka faɗa min irin haka akan wata, watar ma da ke kwance bisa ƙirjinka, sannan ni Samira ina ganin ka? You are mistaken. Murmushi ta tana buɗe fridge gami da ɗauko bottle wata mai masifar sanyi dan har ya fara ƙanƙara. Ta dawo inda suke kwantar da ita Kasime a kan center carpet da ke falon yana ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo. Yadda fuskar ta rame cikin lokaci kaɗan, sannan tashin hankali na kwance ƙararra bisa fuskar. Hannu ya ɗaura kan cikakkun girarta da saura kaɗan su haɗe da juna. Ya fara shafawa har zuwa kan dogon hancinta yana mai lumshe idanunsa. Da hanzari ya ɗauke hannun shi jin takun Samira tana isowa wajen. Bata jira ya amshi ruwan ba ta ɓalle murfin bottle ɗin ta saita fuskar Maryama ta fara tsiyaya mata ruwan bisa fuskar tata. Ba tare da ta damu da yadda yake gangarawa cikin hancinta ba da kuma irin sanyin da ruwan ke ɗauke da shi ba. Shafawa ake Samira, baki ga yana shigar mata hanci ba? Zaki illata ta fa. Kasim ya faɗa yana kama bottle da ke hannun Samira da ta gama zazzage shi tas a jikin Maryama. Honi daga taimako kuma ina ce kai ka ce in kawo ruwa, amma ban ce ki kawo masu sanyi haka ba ai, kuma ban ce ki bulbula mata cikin hanci ba. Daga haka bai ƙara cewa komai ba, ya cicciɓi Maryama da har lokacin ke kwance magashiyan, babu alamar tana da sauran numfashi.
Bisa ka faɗa ya ɗaura ta gami da nufar ƙofa gadan-gadan yana faɗin, "Samira, ɗauko mayafi ki zo da car keys mu wuce hospital da hanzari." Wani irin harara ta auna wa bayansa yayin da ƙirjinta ke mata zafi na ganin yadda yarinyar ke samun kusanci da mijin nata a maimakon ya tsane ta ya kuma kore ta kamar yadda Anti Falmata ta faɗa zai faru. Car keys ɗin ta ɗauka da hanzari ta bayan su, ta samu har Kasim ya shimfiɗe Maryama bayan motar. "Ina mayafin naki?" Ya tambaya ganin babu mayafi a jikinta. "No honey, ku je kawai. Ina da abubuwan da zan ƙarasa." Bai ce komai ba, ya amshi keys ɗin haɗi da tada motar a ransa, yana jinjina lamarin Samira. Shi kwata-kwata bai ɗauka za ta natsu haka ba lokacin da ta ji labarin nan, sanin halinta da ya. Shi yasa ba zai daina gode wa Anti Falmata ba a ran shi ba, na irin yadda ta saita mishi Samirar shi. Sai da Samira ta tabbatar da sun bar gidan sannan ta koma ciki da ɗan gudu-gudu. Ta fada saman kujera tana jin wani irin farin ciki a ranta. Wayar ce ta ɗauko ta lalubo layin Falmata, bugu ɗaya kuma ta ɗauka. Wani irin dariya Samira ta fashe da shi. Falmata na taya ta. Zuwa can ta tsagaita da dariya kana ta ce, Allah ya bar min ke antina, maganin kukana, komai ya kankama. Yadda kika faɗa, ko in ce fiye ma da yadda kika faɗa. Komai ya rikice mata, ina ganin nan da kwana 2 kam a bola za a tsince ta. Dariya Falmata ta ƙara kecewa da shi ta ce, "Shegiya, gobe idan ta ga mijin wata da gudu za ta bar shi." A tare suka ƙara kecewa da dariya sannan suka tsagaita. Anti Falmata ta ce, Dariya suka yi mai ɗan tsayi kafin su dakata. Anti Falmata ta ce, "Yanzu saura next step, na haka ki mai da hankali da kyau ki abin da aka faɗa miki. Kina fahimta ta aiko?" "Yes aunty." Yanzu ja da baƙin nan zan haɗa waje ɗaya ko?" Samira ta tambaya. "Yauwa 'yar gari, daɗina da ke kenan. Kan ke na kawo wuta. Maza je ki haɗa ki jijjiga da kyau yadda za su haɗe da juna. Idan an dace ma ya yadda shegiyar a hanya. Ba kin ce sun fita ba? Sun fita. Kin san su ma ta dinga yi tana farfaɗowa shine ya wuce da ita asibiti." Dariya Anti Falmata ta kuma kecewa da shi ta ce, "Ai na faɗa maki yadda ta shigo miki gida a firgice haka za ta bar gidan a firgice." "Wallahi anti, tun ba a je ko ina ba ma ta gama firgicewa. Ai ko nawa na ba mutumin nan na kan tsauni ban biya shi ba. Ba dan shi ba da yanzu ni ce a firgice. In ba a yi sa'a ba ma tuni zuciyata ta buga na mutu." "Subhanallah, ke Samira, me yasa bakinki ba shi da daɗi ne wata rana? Wani irin zuciyarki ta buga kuma?" "A'a, gaskiya bana son irin wannan maganar. Idan kin mutu ni da Hajja kika bari da shiga uku ai. Mutuwa ba yanzu ba, sai mun ga 'ya'yanmu ni da ke tukunna." Allah ya sa anti. Yanzu dai bari in je in haɗe su da wuri. Yi maza to, ba a bori da sanyin jiki. Ki tabbatar kin jijjige su gaba ɗaya, cewar Falmata da ke hakimce tsakar falon ta gefe da ita tire ne mai ɗauke da grapes mai sanyin gaske. Sai raɓa yake da apples da kuma yankakkun watermelon cikin wani irin bowl, tana ci tana yi wa ƙanwar ta bayani. Da sauri Samira ta shige ɗakinta sai da ta tabbatar da ta rufe ƙofar da makulli sannan ta ƙarasa gaban gadonta. Katifar ta ɗaga ta fitar da wani ɗan ƙaramin ƙwarya mara kyan gani, duk bayan shi layu ne ƙanana ƙanana a mammaƙale, sai wasu kwalabe su ma 'yan ƙanana kusan guda takwas cikinsu da wasu abu kala-kala kama daga baƙi, ja, purple, blue da sauran kaloli. Baƙin kwalbar ta ɗauka gami da buɗewa, kana ta ɗau ja ta buɗe haɗi da juyewa cikin baƙin ta fara jijjigawa sai da ta tabbatar sun haɗe jikinsu sannan ta mayar ta rufe. Ta tura ƙwaryar ƙasan gado ta tashi tana gyara gaban rigarta, babu alamar imani ko kaɗan a fuskarta. Ta ce, "Mijina nawa ne ni kaɗai. Ni na sha wahala da shi tun ba shi da ko sisi. Nake haƙuri har ya zama wani abu, ya yi kyan gani, ya mallaki abin duniya. Sannan rana tsaka ki gan shi ki ce za ki aure mu abuna? Ƙarya kike yi yarinya. Kamar yadda ban haihu da Ƙasim ba, haka babu wacce ta isa ta shigo gidan nan da sunan aure, balle ta haifar masa magaji in tashi a tutar babu." Daga haka ta bar ɗakin tana hura hanci. Da gaggawa aka anshi Maryama lokacin da suka iso asibitin. Bisa wani gado aka ɗaura ta haɗi da tura ta da gudu-gudu har accident and emergency da ke asibitin. Likitoci kusan uku ne suka rufe a kanta da fara bata taimakon gaggawa, kasancewar asibitin kuɗi ne, ba sa wasa da patients nasu. Cikin sa'a suka yi nasarar janyo numfashinta da ƙyar tsawon mintuna 40 suna a kanta. Kasim sai sakatariyarsa ya kira ya bada excuse ɗin da ba zai samu zuwa aiki ba. Iyalin shi babu lafiya suna asibiti. Lokacin da aka fito da Maryama kwance bisa gadon marasa lafiya. Lokacin da aka fito da Maryama kwance bisa gadon marasa lafiya, aka wuce da ita wadda za a bata gado. Cike da mamaki Kasim ya bi ta da kallo, kwance take kamar babu rai tattare da ita. Ga wani irin rama da ta ƙara yin haske fayau kamar babu jini a jikinta. Ko lokacin da ya dawo da ita daga Dubai ba ta yi irin lalacewar da ta yi yanzu ba. Ƙarin ruwa aka mata haɗi da ɗora allurar bacci cikin ruwan da ƙwaƙwalwarta ya huta daga aikin da yake fiye da kima.
Har wajen azahar Maryama tana bacci yayin da Kasim ke zaune gefenta kamar bodyguard. Mamakin shi yadda aka yi yau ko sau ɗaya Samira bata kira shi ba har war haka. "Help, help!" Shine kawai abin da Maryama ke faɗa da wani irin ƙarfi. A dai lokacin kuma mafarki take wasu zakuna manya-manya suna binta a cikin wani ƙasurgumin jeji. Gudu take yi gaba da baya, jeji ne baƙi ƙirin. Wani irin mutum ta hango yana tafiya a hankali sanye da wani ƙaton sweater mai hula irin mai gargasa ɗin nan wanda ya rufe mashi har fuska. Hakan yasa bata iya hango fuskar shi, daga nesa take kiran "Help." Wanda ba iya cikin baccin ba, har Kasim da ke zaune bisa kujerar da ke bakin gadon yana zabura haɗe da miƙewa. A duniyar mafarki kuwa, juyowa marksman man ɗin nan yayi, ya ɗaga gun da ke hannun shi ya harbe waɗannan zakuna guda biyu da ke bin Maryama. Take a wajen suka mutu. Murmushinsa mai kyau ya mata yana nuna mata zakunan da ke kwance ƙasa, yana murmushi har haƙwaran shi na bayyana. Zaro ido ta tana dafe ƙirji ta ce, "Ham." Kafin ta ƙarasa ta ga ya fara ɓacewa ganinta a hankali yana ɗaga mata hannu. "No, no, please don't let go. Kar ka bar ni dan Allah. Kar ka tafi ka bar ni, za su tashi su cinye ni. Za su cinye ni, ka taimaka." Ɓace ɓacewa ganina yana ta jefo min murmushinsa da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwa. "Hammaje!" Na ƙwala ihun kiran sunan shi da ƙarfin da ya karaɗe ilahirin jejin. A rikice na farka ina tashi zaune da fara raba idanu a ɗakin. Carab idanuna suka sauka cikin na Kasim da ya raƙwafo daidai kaina. "Ka ce mishi ya dawo in bashi haƙuri don Allah. Ka ce ya faɗa min inda suke da su innar mu." Na faɗa ina fashewa da kuka mai tsanani. Kasim a ran shi zuwa yanzu ya fara yadda da maganar Samira na cewa kan yarinyar nan akwai motsi. Tabbas tana da damuwa, ba sani ba ne. Shigowar doctor ne ya katse mashi zancen zucin da yake yi. "Masha Allah, patient nawa ta farka, hope komai lafiya." Cewar dakta yana duban Maryama da har lokacin bata gama dawowa cikin hayyacinta ba na mafarkin da ta yi, amma take ganin abin kamar a gaske. Kasim ne ya murmushin yaƙi ganin bata da alamar responding ya ce, "Alhamdulillah, komai normal a zahiri kam, ban sai dai internally ba." Dube-dube likitan ya yi mata kana ya ce, "Komai normal, za a iya baku sallama ma idan kuna so, but ku kiyaye da ɓacin ranta don jininta yana barazanar hawa. And kamar yadda kake gani ta yi ƙanƙanta a same ta da hawan jini, so a ringa kiyayewa likes and dislikes nata." Paper ya ciro ya yi rubuce-rubuce ya miƙa wa Kasim da faɗin, "Ku nemi wannan a pharmacy, ku biya bill a reception." Hannu ya miƙa wa likitan suka yi musabaha gami da faɗin, "Thank you so much, doctor. Insha Allah za a kiyaye da duk abin da ka ce. Yanzu ma aka sai aka samu." Daga aka fita don siyan magani da kuma biyan kuɗin asibitin. Sai da ya gama komai ya dawo ɗakin riƙe da fancy leda da aka saka mishi magungunan a ciki. "Taso mu tafi gida," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Babu alamar za ta motsa daga wajen sai ma kukan da ta ƙara saki. Tana faɗin, "Ka kai ni wajen innar mu don Allah. Ka ce da Hammaje ya yi haƙuri ya zo ya ɗauke ni daga nan. Idan na koma gidanku kashe ni za su yi. Kashe ni za su yi tun ban ga inna Baffa da Hammaje ba." Sosai yanayin yadda take magana yake bashi tausayi. Ba ma shi kaɗai ba. Duk wanda ya ga Maryama a lokacin dole ta bashi tausayi. Amma bai san me yasa ba. Duk sai da ta kira wannan Hammaje ɗin wani irin tuƙuƙi yake ji a zuciyarsa, har ɗaci yake ji yana biyowa ta maƙogwaronsa. Hannu ya ɗaga mata da sauri yana murtuke fuska da kakkausar murya ya ce, "Tashi mu tafi malama, ko in yi wucewa ta." Har cikin ranta da zai wuce ya barta sai ta fi kowa farin ciki akan uƙubar da take fama da shi a gidansa. Gashi har yanzu bai nemo mata iyayenta ba kamar yadda ya mata alƙawari. Har yanzu Maryama bata san cewa an ɗaura mata aure da Kasim ba. So duk wani tataɓurza da ake ita bata sani ba. "Don Allah ka, will you get up, ko sai na ɓaɓɓalla ki na watsar a bola?" Ya katse mata abin da ta fara faɗa a hasale. Da sauri ta duro daga gadon, jin yana ƙoƙarin kashe mata kunne. Gaba ɗaya ta fara bin shi a baya a hankali kamar mai tambayar ƙasa, ga wani irin juwa da take ɗibanta tamkar za ta kifa da ƙasa. A haka har suka kawo bakin motarsa ya buɗe mata front seat gami da kwantar da seat ɗin. Da ido ya ce mata, "Shiga ki kwanta." Ba ta yi gardama ba don yadda take jin kanta kamar zai tarwatse ɗin nan. Ba ta son hayaniya ko kaɗan. Kwanciya ta lamo bisa kujerar, shi kuma ya zaga driver seat ya shiga haɗi da bawa motar wuta suka bar hospital ɗin. Da gudu Samira ta zo gaban window gami da yaye curtains tana leƙen su. Jin dirin motar Kasim da ƙarar rufe gate. Dafe ƙirji ta gami da zaro idanu waje. "Na shiga uku ne Samira. Allah ka dube ni da wannan baƙar ƙaddarar. Sake dawowa ta ko dai maganin bai yi aiki ba ne?" Ta tambayi kanta. "Have patient mana Hajiya, yaushe ma kika haɗa? Ki ba su lokaci kaɗan." Zuciyar ta bata amsa. Ina sakin labulayen suna shigowa, banda kirma babu abin da jikin Maryama ke yi, sai zare idanu take. Side hug Samira ta je ta ba ma Kasim, haɗi da kankance murya ta ce, "Welcome back, honey. Yanzu nake shirin zuwa in duba ku. Jin shiru yayi yawa, ashe kuna hanya. An yi admitting namu ne shi yasa, amma jikin nata da sauƙi ma, ta samu ƙarin drip."
Oh, masha Allah, yanzu mu je kai wanka dan gaba ɗaya warin asibiti kake yi. Daga haka bata bashi damar faɗin komai ba, ta ja shi ba tare da ta ga sashen da Maryama ke tsaye ba, suka wuce ɗakin shi. Kamar raƙumi da akala haka Kasim ke binta, duk da ya so yi wa Maryama magana ta wuce ɗakinta ta huta, amma sai ya samu kanshi da kasa yi wa Samira musu. Da ƙyar na iya jan sakaggun ƙafafuna da nake jin suna barazanar gaza ɗaukar nauyina. Na ƙarasa tsakiyar falon na rakuɓe gefen kujera, ina ƙanƙame jikina waje ɗaya, kana idanuna suna kallon ƙasa, kamar ka ce ket in gudu tsabar yadda nake tsorace. Babu abin da nake buƙata yanzu sama da kwanciya. Na wani irin juwa ke ɗauka ta daga zaune, amma ko da kuskure ba zan yi gigin shiga ɗakin da nake kwana ba, dan ni kaɗai na san azabar da na sha a yau ɗin.